To masu kallo, gani nan a Kano, a nan kuma anguwar Nasarawa GRA, ofishin Rundunar Adalci ta Najeriya, ga kuma shugaban rundunar nan, Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu. Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, yi mana bayani. Akwai wani abu da na samu kana magana ɗazu kan wasu mutane da kace akwai wawayen birni, akwai kuma 'yan bokon ƙauye. To su waɗanne ne waɗannan mutane ne?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. Wato wannan magana ce da na yi tsawon shekaru tun na matashi, ta kuma yanzu mutane suke ganin lokacin ta ne ma ya kamata a fito da ita fili. Na yi magana ne akan 'yan bokon ƙauye da wawayen birni, su ne suka jefa ƙasar nan a yanayin da muka tsinci kanmu a halin yanzu. Su suka ba da kowace irin kafa da wanda ya isa da wanda bai isa ba da wanda ma ba a sani ba. Ya zo ya zama waya kowa ma da aka sanin da wanda ya isa. To wannan babban masifa ce wanda tilas sai mun yi karatun ta nutsu cewa mutane su gane wannan. In ma da can watakila tsawon lokaci ne waɗansu da suke da tasiri a siyasar Najeriya a yanzu ba su sani ba, to wannan wata dama ce da za su iya sani. Tunda alhamdulillahi kuna da sha'awa abubuwa su tafi daidai su gyaru kamar yadda ya kamata. To su 'yan bokon ƙauye su ne waɗanda tsawon shekaru can baya, tun makaranta ko makarantun ba su da yawa, kusan kowane ƙauye ko ƙaramar hukuma sai ga elementary ce kawai ko kuma mu ce primary. To a lokacin akwai senior primary, akwai junior primary. A junior primary ana yin shekara 4, shine ake cewa elementary. Sannan kuma a senior primary a yi shekara 3, shine wanda ake cewa kamar middle ko wani abu mai kama da haka. To sai iza mana yawancin waɗanda aka taho da su can baya, wanda na kira 'yan bokon ƙauye, su ne wanda suka yi firamare a garinsu, a gaban iyayensu, a cikin 'yan uwansu, a cikin danginsu. To da aka tashi yin sakandire, to babu ita a kusa da su. Saboda haka sai aka cilla su wani gu, suka tafi cikin birni inda ake da sakandire. To da suka je can, a lokacin kamar ƙurewar karatu ma shine sakandire ɗin, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Tunda kana tsaka da karatu ma, duk shekara in an sami irin dogon hutu da ake cewa long vacation, akan samu ayyuka da ake kira temporary job a gurare daban-daban tsakanin NA da ƙananan kamfaninnika da shauran makusantan irinsu, na 'yan watanni za a yi wata 3 na wani dogon hutu da ake duk shekara. To wasu kafin ma ka gama karatun sun shauƙin irin gogokar sha'awarka da alfaninka akan irin aikin da kake musu. Saboda ka Allah Allah suke ka gama su ɗauki ka aiki. Sannan neman ma'aikatan ma ake yi. To sai zamana ka gama secondary a birni, ka yi ɗan temporary job ɗinka a wasu gurare daban-daban tsawon shekara ɗaya biyu, a cikin kowane shekara ka yi wata ɗaya ko biyu ko uku. Sannan kuma da ƙarshe an zo an ɗauke ka aiki, musamman ko a gwamnati. To da aka ɗauke ka aikin nan, a ɗan tura ka kwas can, a ɗan tura kwas can, a lokacin sai ya takarda ake cewa certificate. Za ka je ka kota 3 ko 6 ko 9, sai ta yi ɗuli ka shekara ɗaya, ka samu shaida da ake cewa certificate. To ka zo ka zama babban ma'aikaci. Ta fannin da kake aikin nan za a rinƙa yi maka tarbiyya, ana ƙoƙarin gogoka, ka dinga ɗabbaka abubuwa da yake akwai da za ka zauna da waɗanda suka zauna turawa, suka san abubuwa mai ɗan zurfi, dokokin da suka je Ingila suka yi ɗan karatu a can, ko da diploma ce, sannan duk yawanci ba za ka ji ana zancen digiri sosai ba. Sai ya zamana wato kana nan kana ɗan kwas, kana ɗan kwas, har ka samu matsayi, ka samu babba a ma'aikata ta gwamnati. To sai ka ji an ce an fito da wani tsari, misali a ɓangaren ma'aikatar noma da ake kira agriculture, Ministry of Agriculture. Tunda a lokacin ba abin da ke riƙe da Najeriya fiye da harkar noma, shine ƙashin bayan tattalin arzikin Najeriya.
Da noma da kiwo aka gina Najeriya kacokan duk abin da ta mallaka da lokacin farko tun da babu mai. Aka yi jiragen sama da Nigeria Airways, aka yi jiragen ƙasa da Nigeria Railway, aka yi NEPA, aka yi Nitel, aka yi famfo na ruwa, aka yi duk abubuwa da menene, aka yi tituna, aka yi asibitoci, aka yi manyan makarantu har da jami'o'i da shauransu, duk da irin waɗannan kuɗaɗe. Iza mana a ƙarshen al'amari sai aka fito da wani tsari don a tallafa harka ta noma ɗin. Da aka fito da tsarin nan don a tallafa harka ta noma, to kai kuma tunda kana kusa da abin, ko da ba a agriculture ɗin kake ba, kai kana wata masana'antar ko kuma wani ofis ɗin, to amma tunda kana kusa da gwamnati, sai kaga kai ne ka fi cancanta da ka zo ka amfana da wannan tun da shauran mutane ba sani. Maimakon da ka samu wannan bayani ka je ka samu 'yan uwanka mutanen ƙauye manoma da ake kira peasant farmers, ka taimake su da bayanai don su haɗa kai su zo su nemi duk irin abin da ake nema a samu, su samu alfanun wannan ɗauki da ake so gwamnati za ta yi don a daɗa haka ba noma da kiwo ɗin. Kuma bacin dama tun da kai karatun can ka bar firamare ka koma sakandare ka fara aikin nan ka shekara wajen 10, 20 ko fiye ba kuma zuwa ƙauyen ku ba. Ko aiki aka tura ka sai ka rinka nema a ma transfer. Ko malamin makaranta da ake ganin kamar shi ne wani abu kuma baya, in an ce za a tura ka ƙauye sai ka ce a maka transfer, kai ka fi so ka zauna a birni. To amma akan wannan daga jin cewa ga wannan dama ta zo, to daman kayi ƙwagindi, kayi ɗan wawure-wawure, ko an yi amfani da kai, an yi rubuta ciki an baka naka a gwamnatance, sai ya kasance da ka zo ƙauyen naku, ka zo ka mamaye su, sai ka nuna musu cewa kana so za ka siyi gonaki. Aka tara maka masu gonaki, kuma aka samu watakila akasari yawanci daman gonakin gado ne, masu asalin gonakin sun mutu, 'ya'ya 10, 20 sun rasa yasi da gonarsu, kowa ina tunanin wannan gona, ina tunanin wancan, wancan ina tunanin wancan. Ƙarshen ta sai ka zo ka ce kai za ka siya gona da ba ta fice 100,000 ba naira a wancan lokaci misali, sai ka ce kai kayi alkawarin za ka sai ta 300,000, za ka ninka sau uku na farashinta da ake ganin ba ta wuce wannan ba a lokacin. Suka ringa tsalle suna murna a gefe, ba a gabanka ba, a gefe suna kuskus suna ganin ga 'yan ƙauye za su yi wa na birni wayo, don ka zama na birni, ɗan ƙauyen birni. To ka zo kuɗin nan dama yake halal ne yake haram, ka same su, ka zo ka siyi gonaki na mutum wajen 50 ko 100. Ka je aka yi maka takarda da ake cewa certificate, saboda su 'yan ƙauye ne ba san ma hanyar da ake yin komai ba, duk wani tallafi ba san za su nema ba. Ka zo da certificate ɗin nan ka nuna, aka baka duk abin da aka ce za a bawa manoma na tallafi. To babban abin bakin ciki, maimakon da ka samu wannan ɗumbin kuɗi, wataƙila ya kai miliyoyi na irin wancan lokaci, maimakon ka zo ka shuka abin da aka saba na daga kayan abinci, su dawa, gero, masara, alkama, shinkafa da shauran makusantan irinsu, da irin kiwon da aka riƙa yi, aka yi amfani da fata da kirgi da shauran abubuwa irin wannan, aka rinka fitar da rara ana samun kuɗin musaya, aka gina duk abin da ka gina na Najeriya, har ma aka haƙo mai da irin waɗannan kuɗaɗe. Wanda akwai lokacin dama akwai hukumar sayan amfanin gona da ka gama in ka ɗan wani abu za ka buƙata kai da iyalinka, za ka iya siyuwa a siya a baka kuɗin ka je ka yi bushashenka. To da ka zo ka samu wannan, ka zo ka siye gonakin nan, ka zo maimakon ka yi waɗannan abubuwa na da abin da aka saba, sai ka zo ka ce gidan gona za ka yi. Ka zo aka kewaye shi, sai ka ƙare a mango da lemo da goba da shauran abubuwa na kayan tanɗe-tanɗe lashe-lashe, sai kayan abin kirki za ka kiwon kaji. Kuma sannan kiwon kajin nan, in an yi masara ka siye, maimakon mutane su ci, ka ba kaji su cinye. To sai ya kasance a irin wannan yanayi da kai gidan gonan nan, sai kai wani ɗan ɗakuna shauransu wanda za ka zo ka tara abokanka 'yan duniya, 'yan lale, Daga duniya sai Kaduna, 'yan mafiya ku zo sai a zuwa a yi shaye-shaye na tambele, a yi zinace-zinace, a yi karta ko caca, sannan a yi bushasha iri daban-daban. Yayin da shi wancan ko wa'yancan da ka siyi gonakin can nasu suna murna na ƙauye sun wa na birni wayo, abin 100,000 sun an siya 100,000, an siya 300,000. To su ko ba sun iya komai da kuɗi ba, san da ba san komai ban da noma da kiwo. Da kuɗi suka zo irin wannan tululu, abun farko da ake fara yi aure. Daga aure sai abin hawa, a sai babur, su da abin hawan baya wuce babur. Sai kuma su yan manyan riguna masu asake wanda ba saba da su ba, sai yan shara da gwado da hular saki da takalmin danko. To ga kuɗi sun zo, ga aure, ga abin hawa, ga manyan riguna. Talakan ƙauye ya zama mai kuɗin ƙauye. Ba za ka tashi da saho ba sai wajen 12 ko kusan azahar. In ka yi sa'a ka yi sallar, ka hau babur ka rinka zaga kan kunya, ka yi fur nan fur can. Baka ankara ba, shekara ɗaya, biyu, matuƙa uku, kuɗi su ƙare. Kuɗi sun ƙare, ya kasance ga rigan ma da kake sawa ko rigunan sun soma mutuwa, babur ya lalace ba kuɗin gyara, an yi ruwa babu gurin shuka. Matarka ta haihu wacce ce murna ka aura da kuɗin da ka sai da gonarka, ba abincin da zaka bata. Ga mace, ga ɗan jinjiri, ga ba hanyar samu, ba abinci. Shikenan, tunda sai ka aura san da aka yi maka baya mai kuɗin ƙauye, ka je can karance wani abu, ka je can ka yi rance na wani abu, ka je nan karanta ka karɓi bashi a nan, ka karɓi wannan, har ka ƙure iya abin da za a iya baka. Ƙarshe a riƙa wasan ɓuya, wannan izo neman ka nan, wancan izo neman ka can, wancan izo neman ka. Ba za ka ankara ba ko ba za a ankara ba, sai a ji ka gudu ka bar garin. To irin waɗannan mutane su ne in suka bar garin sai abin da hali, sai an yi sa'a za su ƙare a gurin da za su yi su wata sana'a ta ko turin kura ko dako ko tashar mota ko a kasuwa, su riƙa kwana a kasuwa ban ta kama ko na bai kama da irin wannan. In ba a yi sa'a ba su shiga ta'addanci. Sun saba da samun kuɗi ko ɓar da kuɗi, yanzu babu, kuma tilas sai an ɓatar. In ka da ƙarfi, ka da lafiya, ai gaga ci ya zama larura a gurinka, gurin kwanci ya zama larura a gurinka. Tilas duk abin za ka je ka nema. Ba ka ce kana da ƙarfi, ka da lafiya, ka ce za ka dinga ji za ka mutu da yunwa ka zauna haka ba. Sai ka yi duk rigimar za ka yi, ko da ka san gaskiya ko baka san ta ba. Ballana akasarin waɗannan mutane dama ba su da tarbiyya ta addini. To sai zamana suka shiga irin wannan yanayi, shine muke ta fama da wasu matsaloli irin wannan tun daga haihuwa irin wancan matsala. Matan da aka bari da ‘ya'ya ko ‘ya ko ɗa, mace ta yi wata da watanni kusan shekara tana fafataka, ta rasa abin yi a ƙauye, ba ina ce ta wata sana'a ko wani aiki, ballantana shuka, ta ga ba ta iya zama ba, yunwa ta nema ta kashe ta, ga ɗanta ya rame, ga ita ta rame. Ta je ta kai wa mahaifiyar mijin nata, ta ce ga jikan ki nema, ba zan iya zama babu abinci ba, saboda an rasa ma inda mijin yake, ballana a ce za a je a nemo shi. To ita ma in ta ba zama, tunda mijinta babu, iyayenta babu, sai abin da hali, sai an yi sa'a za ta kare a gidan masu ɗan iko, ta riƙe musu wanke-wanke da aikace-aikace, tana samun ɗan abin za ta ci. In ba haka ba, ita ma ta kare ko a karuwanci ko a tashar mota ko a yarinyar wata ƙungurmar karuwa wacce ke sai da abinci. To da haka aka samu barnata iri daban-daban na kusan duk irin abin da Allah ya hana suka rinka faruwa. To wa'annan su ne 'yan bokon ƙauye da suka jazawa 'yan uwansu masifa irin wannan. Wawayen birni su ne kuma tun daga wanda suke ji da kansu da sarauta da malanta da dukiya, duk tarkacen da izo da sunan mulki, duk barnar da ya zo da ita, sai a rungume shi ma su da su ma a san musu. Ba wanda ke kyamar kowace irin ƙazanta, shi dai a san masa.
To shi ne fa da sojoji suka samu wannan baraka suka shigo, suka zo suka yi abin da suka ga dama a ƙasar nan. Tunda da siyasa ake, aka zo mulkin soja ba ruwansa doka, ba ruwansa da oda, sai abin da suka ga dama suka yi. Su sha giya, su bugu, su ba da umarni tila abi. To shi ne babban musifa da muka shiga. Ni da na yi binciken fili, aka yi binciken fili da ni a lokacin Layola, mai shari'a Layola a 1980. Sojoji da yawa wanda ba ruwansu da Kano, waɗansu ba ruwansu da Arewa, amma suna da manya-manyan gonaki a cikin Kano. Na san su, sun san na sani. Ni kaina na yi maganganu da yawa akan su, kuma rahoton yana nan. Kawai da saboda sun taɓa yin mulki na soja a ƙasar nan, ko shugabancin ƙasa, ko mataimakin shugaba, ko wani babban general na soja wanda ke kusa da su. A kawai a nan local government ta Rano, na taɓa tambayar Sarkin Rano, na ce ya aka kabari aka zo da ka tsallako da kauri aka ba aka ɗebe irin wannan gonaki, kusan duk garin ma ya zama nasu. Yace to ya iya da ransa, ƙasar da gaba ɗaya a hannunsu take, in sun ce suna so me zai iya yi? Duk wannan da ni aka yi, shi yasa nake ganin kowa tsirara. To shi yasa yanzu aka samu mutane suka ba da kai. Tura mulkin mallaka da suka kauce ya kasance yanzu ya wuce ma mulkin mallakar, sai mulkin hallaka. Yanzu duk abin da ka sani ba wani ɗan ƙasar da ke da tasirin da mutanen da suke ƙasashen waje suke da shi a Najeriya. Ba a daɗe ba nan a wannan zamanin na sojan ma ina mulkin Muhammadu Buhari ya je a taron Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ku ne kuke ɗaure wa mutanen magindi suke mana sata su kawo muku ajiya, kuma in mun zo mun nemi ku ba mu ku hana. To wannan ma fa an samu wai wani ne ma a cikinsu ya farraka da su. Kuma sai ka auna, kamar nake cewa yan bokon kawai da wawayen birni, da tasirin sarakuna da malaman addini da attajiran ƙasa in suka tsaya suka riƙe ƙasarsu a kowane isa ya ce sai da yake so zai yi, ko ma wani irin mulki ya zo da shi, ko fir'auna ne ko shaiɗan ne. To aka zo aka waye gari duk irin waɗannan kowa ya zo shi ma so yake a san masa, so yake a yi da shi, duk wata ƙazanta, duk wata barna, duk wani illa ba ruwansa a yi a san masa. To shi sa muka waye gari abubuwa suka zama irin cakuɗe da suka kasance. Yanzu mu da misali, da a ce Malam Aminu Kano da Chief Obafemi Awolowo suna da rai, Obasanjo ya isa izo in mulki na farar hula da sunan siyasa, su kuma su yi mai. Saboda haka nake cewa yanzu ba yan siyasa, in siyasa ya za a ce soja biyu su ɗauko na uku su ɗan kurkuku da aka ɗaure rai da rai, a zo a ƙaƙaba mana ce sai ya zama shugaban ƙasa. Kuma yanzu gashi ana bin diddigin abubuwan da ina illa ɗan wannan zaman da iban da wancan ma ga dala miliyan 16,000 wutar lantarki ba wutar ba kuɗin wannan kuma ɗaya ne daga cikin dubannan abubuwan da i ba a faɗa. Sarki ganin tilan mu zo mai waye abin nan kuma ka auna gani kamar na gaya maka. Saboda tasirin ƙasashen duniya, maƙiyanmu, maƙiyan addini, maƙiyan al'adarmu kyawawa. Yau a Najeriya sai ka samu miliyoyin mutane wanda suke da fasfo na Najeriya ba 'yan Najeriya ba ne. Kuma su je duk waɗannan duniya su yi da sunan su 'yan Najeriya ne. Shi za a ke kyamanmu. Yau hatta ƙasar addini kyamanmu ake ballantana ƙasar Yahuda Nasara. To saboda haka irin wannan masifu shi isa tilas ni da na zauna da Malam Aminu Kano, na zauna a Wolo, kuma nake da tarihi na addini, na zauna da malamai irin su Malam Abubakar Gumi, su Malam Jafar Mahmud Adam, wani an kashe shi in Allah ya bukatun kasan da aka yi masa. Nake da ƙarfin niyya da ƙarfin imani sai na samu magoya baya mun zo mu canja wani al'amari daga wawayen birni da 'yan bokon ƙauye zuwa mutanen kirki masu adalci sun zo sun karɓi mulkin ƙasar nan ta kowane irin yanayi insha Allah.
Yawwa, Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, a shin akwai irin waɗannan 'yan bokon ƙauyen har bana ɗin akwai irin waɗannan mutanen ko dai da can ne a zamanin siyasar farko kamar zamanin jamhuriya ta biyu aka yi su.
To za mu baka gajeren takadiri. Daga lokacin da aka ce an wa Buhari juyin mulki a shekarar 1985 a watan Ogas, watan 8, daga hawan wanda igaje shi aka fara tarbiyyantar mutane za a ci gaban rusa Najeriya da su. Ɗaya daga cikin abin da ya rusa Najeriya na tattalin arziki musamman shine wato rusa darajar naira. Ka je kana da miliyan 100 a banki, dalar take daidai da naira, an ce sai ka ba da naira 4 za a baka dala 1. Ka ga maimakon naira miliyan 100 da kake da ita, wato daidai da dala 100, yanzu ta dawo miliyan 25. To kaga akwai musibar ta wuce wannan. Akwai abin da ke akwai, ni ɗan kasuwa ne ni, dama Allah ne ce ya ajiye arziki a sai da siyarwa, kuma Allah ya zaɓa mana tun da kakannin kakannina, tun ana yi a raƙuma da shanu, tun ana zuwa ƙasashe na makota. Ko na tada kakana sai da shekara 103 kafin ya mutu, sai da ya aure na fara yawa muna tare da shi. Zan nuna muku hotonmu da shi da babana, mahaifina da ƴan wansu. I kasance ni ma na ɗabbaka na karanta kasuwanci, ba su na yi malanta na boko. Na yi aiki a kamfani na kamfanin Turawan Faransa da Ingila. Na zo na harkar can ba kuma na zama shugabanta gaba ɗaya a Kano da ake kira Commercial Lab Center for West Africa, Trans-Sahara Focal Point. Amma aka zo za mu je mu karɓo abin da ake kira LC, letter of credit. Za mu zo mu buɗe don mu shigo da kaya. Ina harka da ma'aikata ko masana'antu na saƙa irin su Kaduna Textile da sauran kamfanoni irin su RED, ina shigo musu da original abubuwan da suke buƙata. Zan karɓo takardar da take ba ta fi miliyan 1 ba. Idan ina da 600,000, in roƙi bankin su suka min 400,000 misali, in ba da jingina ɗan kadar da nake da ita don ta zama security a gurinsu. A ce a cikin kwana 60 za a gama komai da komai a kawo, sannan in fara fafatukar da za a biya ni. Daga sati ɗaya ko biyu an zo an ce an rufe darajar naira. Da tana dala 1 naira 1 ta dawo dala 1 naira 4. Ka gaya ma na samu ragowar cikon jiyan biya. Kuma ko ba oda aka bani ba, in ina shigo da kaya daga wata ƙasa in shigo in siyar a nan, yaushe zan zo in ninka darajar kayan nan sau huɗu kasuwa ta karɓi wannan farashin? To ta haka duk wanda ka sani ina kasuwanci tsarkake irin yadda Allah yake so, aka ji kusa da shi sai wanda Allah ya tsallaka. To wannan gurin muke zaune shi na fi shekara 35 ina ƙoƙarin gina shi. Tun ina a miliyan 1.5 zan gama gina shi, yanzu miliyan 1000 ba ta gina shi ba. Saboda naira ta ninka sau 1000, dala 1 ta ninka sau 1000. Da sile 6 da sisi ce, 5 da sisi ma raza. In kana da dala 1 da in kana naira 1 sai baka dala 1.5. Yau sai ka ba da naira 360 har sai da aka kai 500 da wani abu ma. To wace irin masifa ce wannan? In ban da wauta ta ƙauye da ta binni da bokon ƙauye, yaushe za a bari a riƙa mana irin wannan? Ka gaya mu wani mai kishi da wani ɗan asalin ƙasar nan ne. Shi yasa ban yi mamaki ba a cikin wanda suka yi mulkin ma ake tantama wani a ce an rasa ma inda aka haife shi, an rasa ma iya nasa. Saboda ba da ya ji a ce kai a gidanka kai wa gidanka sata, ka ɗauke shimfiɗa, ka ɗauke katifa, ka ɗauke firiji, ka ɗauke fanka, ka je ka ɓoye ko ka kwanta a ƙas da kai da iyalinka, ko kuma ka je ka ɗibi kuɗi kai sata, kai sata, ka je ka ɓoye a wata ƙasa. An ce me yasa kai wata ƙasa ba da kai sata ka ajiye a ƙasar ka ba dan wani su amfana, ko abinci ka ajiye wani za su ranta shi kasuwanci a riƙa samun abin da kuke fata ku samu na riba, ku ƙara akan satar da kuka yi, ga riba ga sata. To sai ka je kai wata ƙasa ka ce su ajiye, kuma da aka tambaye ka ya aka yi ka ɗauki abin nan ka kai wata ƙasa, sai ka ce ai can ya fi tsaro. Wato wai kuɗin amma suna gurin tsaro, kai kuma baka kana gun da babu tsaro, da kai da uwarka da ubanka da matarka da 'ya'yanka kuna zaune a rashin tsaro, kuɗin da ka sata yana gurin tsaro. Ka gaya mun ban da bokon ƙauye da wautar birni ne wannan. Shi yasa in dai haka zan yi, kada Allah ya bani kowane irin mulki in dai sai tilas yana irin wannan. Kuma wallahi ba wani wanda yake irin wannan mulkin zan ga girmansa kowaye.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, bari mu ɗauko darasi na ƙarshe in Allah ya da. A shin me za ka ce kan wasu da suke raɗe-raɗin shugaba Buhari zai nemi mulki karo na uku, wanda hakan ya sa ya fito fili ya ce san babu wannan maganar, magana ce kawai ta jita-jita da wasu suke yaɗawa wacce ba ta da tushe bare madafa? Kai me za ka ce kan wannan?
To ai wannan wasu abubuwa ne wanda suke Allah da ya sauwaƙe kawai. Farkon farawa Allah ya jarabci Buhari da rashin lafiya. Tsananin rashin lafiyar nan da take tasiri har yanzu a jikinsa ba mu sani ba sai Allah. Ni in banda Allah ya kaddara ma daga lokaci zuwa lokaci mukan sa da shi mu zauna mu yi maganganu da shi na nutsuwa, in tabbatar da cewa tunaninsa da hankalinsa yana nan kamar na sani. Da sai in yadda ma da ake cewa ba shi ba ne wani aka ɗauko shi ake dasa mana shi a maimakon sa. To amma saboda na zazzauna da shi, akalla mun zauna sau biyu a masallaci mun yi sallah mun yi maganganu, kuma akalla aka gayyace ni kafin zaɓe da bayan zaɓe mun zauna. Akwai lokacin da muka yi kusan minti 40, akwai lokacin da muka yi minti 10, duk muna san shi ne dai the same Buhari. To amma abin da ba mu sani ba, tsananin ciwon can da illar da yake da shi a jikinsa, wataƙila sun yi tasiri a gun miyagun mutanen da aka kewaye shi da su. Saboda ni da shi na gaya masa baiwa da Allah ya masa, ba ma yayi ba, ɓarawo ba, fajiri ba, ɗan ƙungiya asiri ba, duk yan wansa babu irin haka. Ba wani a cikin yan wan ba za ka ce irin Buhari ne, kowa shi. Kowa shi na gaya masa ni da shi, kuma na faɗa duk duniya ta ji. Ba wani ɗan uwan Buhari za ka ce daidai da Buhari yake. Tun na sha ba da misali da Cuba, Fidel Castro, shugaban ƙasar na lokacin, ikonta rashin lafiya mai tsanani da ta fita Buhari, ƙaninsa i taking care ne kula da mulkin, ba abin da ya canja, in riƙa tafi da mulkin kamar Fidel Castro yake tafi da shi. Amma the reverse is the case a Najeriya. Yau duk yan uwan Buhari an ɗauke su suna da tabo a ko'ina. Ko'ina da ake tattalin arziki an sun yi dumu-dumu a ciki. Saboda haka wajibi ne a yi raddil muzalim. Duk wani ake yawan ambatansa da wata illa ko wata illa ko zargi ko zargi ko zargi, a yi bincike kamar idan Sayyidina Umar yi na raddil muzalim. A bincika me yake faruwa a Central Bank, me yake faruwa a NNPC, me yake faruwa a shauran gurare da ake da duk abu na tattalin arziki. An yi abin da yake akwai a nan gurin nan, me yake da suna a na harkar telefon ɗin nan da suka bari.
Nitel.
Ba Nitel ba.
Wani Mtel?
Wannan da suke rajista na layukan waya.
NCC.
NCC. Ya kasance aka sami MTN da laifin cewa ta bari miyagun mutane suna amfani da layukan suna ta'addanci. Aka yi mata ta dala biliyan 5. Dala biliyan 5. Amma sai muka ji labarin an ce sun biya biliyan 1.5, an yafe musu ragowar saboda abin da suka yi tsakaninsu da waɗansu mutane, na tabbata ba Buhari ba. To kaga sai an bincika su waye wa'annan. Kuma yanzu gashi abin ya ci gaba. Yanzu bai amfani rajistar ma da suke yi. Kaga NCC din ma bata da wani amfani yanzu. Me amfanin MTN din ma a rushe a rusa ta bana. Da ba mu da MTN din ai kaga muna zuwa lafiya. Duk da lalacewar Nitel din gara ita dan an zauna lafiya. Amma yanzu a zo a ce maka gashi gashi gashi, kai baka san irin ni kaina halin da nake ciki ba game da makusantan da nake da su. Amma daidai da wanda zaka zo da kai magana da shi a gwamnati can ba kowa gudu yake yi. Saboda kowa yana tsoron Abdulkarim Ɗayyabu fiye da yake kallon Allah. Inda suna tsoron Allah da iri irinmu in dai Malam Aminu Kano zai ja ni a jikinsa, Chief Obafemi Awolowo ya ja ni a jikinsa, babu wani mai mulki a Najeriya zai ce bai san imani da tasiri na da alfanu na a Najeriya ba zai ja ni a jikinsa ko dan shawara. Ba abin da ke buƙata a gurin kowa, ba wanda zai ce dan babansa ya ko babana ita mace da wani abu. Saboda haka magana ce ni dan Najeriya ne, ba ni da kowa sai Najeriya. A cikin su ne ake samun wasu ƴan tantama, amma ban da Abdulkarim Ɗayyabu. Da ni da mahaifina da kaka da iyayen kaka na duk ƴan birnin Kano da kewayen Fatala. Babu wanda fi da musulmi duk Najeriya. Kuma na da haƙƙi kowane irin haƙƙi daidai da kowa a Najeriya. Saboda haka wallahi tila in faɗi gaskiya daidai gwargwadon fahimta ta da ita. Ko mutum ito mu yi tare da shi ko kuma mu yi ba shi. Tun da duk wanda ke tare da Allah shi ne da rinjaye.
Mu kuma tabbatar Allah ne zaɓe mu zo mu irin wannan abubuwa. Saboda haka zancen wai a ce wai za a yi wani abu, magana ce ta mutane sun ga banza ta faɗi. Tsammanin da ake yi ba har zai zo ya hana abu cikin taƙi, abin ya ƙi hannuwa, ake so ya za a ci gaba da ɓarna ta ƙarƙashinsa. Shi ne ake ta wannan hayaƙaƙa. Idan da ya zo da kaifi irin yadda ya zo da lokacin tun da ya abon da gire lange ina sakataren gwamnati. Ai ba wani marmarin ma da Buhari ya kai shekara 5 a wancan mulkin, ba sai ka zo ka ce wani zo yi mulkin ba ma ya sun gudu, ba sa so su yi. Saboda lantarki tun da izo daga farkon fara hawansa ya kafa kwamitin bincike, ya gara a ƙasar da ya gaya duniya, ice ya binciki gwamnatin Shagari kakaf. Ice kuma duk gaba ɗaya daga shokan mutum uku kawai ya samu ba su da laifi. Daga shi kansa Shehu Shagari shugaban ƙasa, sai Malam Adamu Ciroma ministan gona na lokacin, sai Bunyamin Usman ƙaramin minista. Kuma ni da shi mun yi magana nan ko bayan zaɓen nan ya tunasar da ni. Lokacin da manta sunan Binyamin Usman, ita tunasar da ni ƙaramin minista ne dan Hadeja Binyamin Usman. To duk shauran suna da laifi, kaga tun da ɗauko wannan rahoton a gidan masu laifin can me za a yi musu, kuma shi kansa ya binciki kansa gwamnati. Tun da ya iya bincike wa'ansu ya binciki kansa, aka bar bin jihad al-jihadin nafs. Mafi girma daga jihadi shi da ka fara da kanka. Tun da shi ce he belongs to everybody, he belongs to nobody. Shi da kowa da kowa ne, ba na wani mutum ba ne. Ice kuma gyara ya fara da kansa. To kaga in yi gyara kansa, to duk wanda yake ba gyararre ba a gindin sai a kamar a katse mana shi kowa ya shi. Tunda tsari ne na mallakar ƙasa ba na mallakar gida ba. Ba wani da zai ga mana dan Buhari ɗan uwansa ne ko uwansu ɗaya ubansu ɗaya ko ɗansa ne ko abokinsa ne ko ƙaninsa ne ya fi mu wani abu a ƙasar nan kowa ya shi. Saboda haka wajibi ne mu muna bin diddigin wannan ko ta hannun kaka sai an bi hanyar da Allah ya ce abu a mulkance. Tunda Allah cewa i mutum biyu su ne babban hatsari. Akwai wanda ya fi so, akwai wanda ya fi ƙi. Ice mai mulki da iya adalci shine mafi soyuwa a gurinsa shi Ubangiji subhanahu wata'ala. Mai mulki azzalimi shine mafi ƙi a gurinsa. To ba zan yi fatan ni tsakana da ba da san da na masa da ƙaunar da ya masa da iya fahimtar mu da ni da shi tsawon shekaru kusan 30 da wani ko 40 in so zanto ɗaya daga cikin wanda Allah ya fi ƙi ba. Saboda haka dan wani nasa ko wani mene babu ruwana da wani dan uwansa ko menene, in suna da wata nasaba su bari, in baya mulki sai su nasabar su, amma mu yanzu nasabar mu ce shugaban mu kan mu ne, tilan ne abin da yake na ƙasar nan namu ne. Saboda haka shi namu ne, shi ma ya san haka. Kuma ko abin mu je gurinsa ko kar abin mu je gurinsa, tilan ne mu nuna ƙasar nan ƙasar mu ce. Kuma in wata musiba ta zo mu za mu tare mu yau kanmu magani, tun yanzu gashi an kasa mana maganin. Idan da irin wanda ake zargi kamar ko wani abu bai kama da irin wannan zargi ke da shi, da adalci suke yi a wasu tafiya daidai, wasu damu ba sai a ce a ci gaba ba. A tsarin mulkin musulunci da adalci a ɗaurewa yake yi. Shi kansa Ubangiji subhanahu wataala ai cewa yi mulki nasa ne, ina ba da shi ga wanda ya ga dama, ikan bashi daɗe a hannun adali ko da ba musulmi ba ne, kuma ya gaggauta fuzge shi daga hannun azzalimi ko da ya ce ya yi imani. To kaga ba za mu so mu ce sai an zo jallin da Allah zai fuzge mulki daga hannun Buhari akan zalunci ba, don sun jaza masa. Kuma kamar inda ga misali Shagari wasu suka jaza masa, to ba ma ta ce sai an zo jallin da za a tozarta shi, a ce shi kaɗai ne ko da wani mutum ɗaya ko biyu ba su da laifi, amma duk sauran suna da laifi. To kuma su ma ƴan wannan sa wai wani mukami suke da su da za a zo a ce sun tare a bila akan wani irin abu. Me ake so a nuna wa wanda za su gaji mulkin nan gaba, musamman wanda ba addinin mu ɗaya ba, kabilan ɗaya ba, ɓangaren mu ɗaya ba, me za shi kuma mai magana? Haka tilan fara magana yanzu muna so mu zama adalai mai adalci. Saboda haka gyara ya zama wajibi, dole ne a gyara, ko a gyara ko mu gyara ko gyara ya gyara kansa da kansa.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, idan an tambaye ka me za ka ce kan wannan tunanin na tazarcin Buhari ko kuma a bi ra'ayinsa na yadda ya faɗa cewa ba zai zarce ba, me za ka ce?
‘Yan tamore ne duk suke wannan hargagi na gaya maka. Sun ga Buhari sako-sako. Duk wanda ina da suna ƙarƙashin kulan wa'yansu. An hana su wannan duk ba wani minista da isa jagun Buhari sai an ga dama. Wa'yansu suka ga dama suke ta su yi abin da suka ga dama.
Bincike shi zai tabbatar da wannan maganganun sun yawa, ba wai nake faɗa ba. Kullum sai an ce wani abu. Komai kinka da yadda tilas duk alƙalin duniya ba wai laifin kowane laifi ake a gabansa sannan yi hukunci ba. If anything ma ko a gabansa aka yi in ba ƙara ba shaida ba zai iya hukunci ba. Daga ƙara da shaidu ake yin abin da ya kamata a yi hukunci. Saboda haka in ƙorafi ya yawa, wajibi mai mulki ne yi kyakkyawan bincike. Judicial Commission of Inquiry, a tabbatar da gaskiyar abin ko akasin abin, a ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka na adalci.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, kusan zan ce a ƙarshe, me kake sa ran a cikin kamar minti ɗaya zai faru idan shugaba Buhari Allah ya sa ya kammala mulki, ya zauna daga gida yana kallon yanda wanda zai gaje shi na mulki?
To alhamdulillah, insha Allah ni daga abin da na fahimta, ni da shi na gaya masa irin hatsarin da ake ciki daga lokacin da ya fara yawon yaƙin neman zaɓe. Ya gaya wa duniya cewa gashi ina mulkin soja da ƙarfin mulki. Aka yi masa juyin mulki. Aka je aka ɓoye shi wata 40 saboda riƙa ta irin miyagun mutane a ƙasar nan. Nuna musu to ba zai taɓa tunanin kar i kuskure i tunanin cewa waɗanda suka yi masa wannan rashin mutunci za su sako shi a yayin da suke kan kargan mulki su ƙyale shi tafi sakaka. Na ce ko yanzu da yake mulkin nan a kewaye yake da yaransu da suke kula masa da shi. Na ce daidai da zaman da muke mubi da kani sai shi sai Allah, duk abin da muke ciki sai an sanar da su, in ma ba a kan irinsu ake yi ba. Saboda wannan aka kewaye su da su kuma bai kai mamaki kowane irin mutane ne. Tun ɗan annabi ba ya ƙi binsa, ban na wani ɗan uwa. In zamana nuna musu idan aka kuskura ba ba a ci zaɓen nan ba, to Allah kaɗai san irin bala'i da baƙin ciki da ɓacin rai zai shiga. Saboda ina mulkin maya aka yi ana ci masa mutunci, amma ba wanda ya sai kayan shi a gwamnatin tasa. Haka aka yi a lokacin da Atiku suke rigima da Obasanjo. Yaran suke gindin Buhari ba su suka riƙa taimakon Atiku ba ina rigima da Obasanjo. Amma yanzu a gindin Buhari kuma Obasanjo da Atiku suna rigima da shi, amma ba sa tsare masa. Saboda buƙata irin ta duniya ta tasu daga duniya sai Kaduna. To ya kasance yanzu mutane sun kosa sun gaji. Tun ana cewa an gaji da gafara sa ba ga ƙaho ba. Ya ce zai nuna musu san gaba ɗaya ka cokan. Ya dawo aka nemi san aka rasa. To mu kuma muke fa wata sai duk ina shi sai ya fito. Wanda suka ɓoye sai mun ɓoye su. To iza mana yanzu alhamdulillah an yi zaɓen nan ya ci, mu da muka zagaye ƙasan nan a motoci luxurious buses da ake kira dosho tsawon watanni, muka karkato da hankulan mutane. Aƙalla na je Kaduna FRCN na yi program kowane sati daga sau 10 zuwa fiye, sati 10 zuwa fiye. Ina ƙoƙarin jawo hankulan mutane su gane masifar da Najeriya take ciki. Ba fa ba har da kawo ta ba, zuwa ita da ita, kuma ga lalurar da ke ciki wanda ba a bambancewa da lafiya da rashin lafiya, ba a bambancewa da ina nan da baya nan. Muka yi ƙoƙari, Allah ya taimake mutane suka zo suka gaya mana sun gamsu da wannan, suka zo aka ce an zaɓe shi. Amma a bila ɗin da aka kare aka hana mutane su gan shi, suka yi blocking ɗinsa, suka yi kejin ɗin, suka yi blocking mutanen kirki su gan shi. Sai da na gaya masa ya ce inda aka yi blocking ɗinka, aka yi kejin ɗinka, aka yi blocking mutanen kirki su ganka, idan da Annabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam haka aka yi masa, mutum da su san musulunci su iya har su zama musulmi. Na gaya musu wannan ni da shi, kuma mutane suke irin wani abin na gaya musu a rubuce a waya. Saboda a kira ni in zo sai in kwana 10 a hotel. Sai na gaya musu ba ni da resident permit Abuja, biza ma sai na yi gumi nake samu tunda ba maka wani ba ne ne. Kowa zuwa nake a neman kwangila ba, ba appointment nake nema abun kowa ba, ba abun da ke burge ni a cikin tafiyar da ake yanzu. To ashe masifa ta damu mutane suna zuwa su kama na kuka, suna ganin ga irin kusancin mu da mutanen nan, amma mutanen mu suna kyamar mu, suna nesantar da kansu da mu. To wace irin bala'i ne wannan? Saboda haka ne nake ganin Wato a tsaya za mu ce wai sai Buhari ya gama mulki ta kowane irin hali ba, ƙoƙari za mu sai mun canja yanayin mulkin ba kafin ya gama tukuna, don a samu shi kansa ya gama lafiya. Don a halin yanayin da ake ciki da abubuwa suka kazanta, ake ambaton kusan kowa da ke kusa da shi tun daga cikin fadar shugaban ƙasar. Ko yaushe za ka ji a gidajen rediyo na duniya ana ta haya kaka, ga me illa kaza, ga me libe kaza, ga barawo kaza, ga azzalimi kaza, ga macuci kaza, ga abu kaza, ga abu kaza, ga abu kaza. Ai bincike wajibi ne a zo a yi shi. In ba so ake kuma wata masifa ta zo wacce ba a san da ita ba. A ce kullum sai an ce illar da ake ciki yanzu an ce tsaro tsaro tsaro, har yanzu ran ya ƙi samuwa. Tattalin arzikin nan an ce kullum sai an yi bashi, kuma bashi nan kullum talaka cikin wata hala yake shiga. Ni dai na president can ba kuma inda sai ma da culture ina a Kano yau duk kasan nan ba wani damu me nake rayu. Daga ni iyali ba wani damu da mu. To idan ni da nake tutiya da ni kowaye a ƙasan nan da irin abubuwan da ne a ƙasan nan a siyasance a harkar tattalin arziki na zanto an yi relegating ina to the background, how much more zan riƙa tsammanin waɗannan talakawa ƙasa ƙasa, musamman mutanen ƙauye. Saboda haka nake ganin wajibi ne sai mun san yadda za mu yi, tunda Allah na gode wa Allah, alhamdulillah alhamdulillah, mutane da yawa hankalinsu ya karkato kan Abdulkarim Ɗayyabu. Daman sun jira ne an yi zaɓe, to Buhari ya koma sai kuma ƙaƙa ya ci ko ƙara haƙuri. Saboda haka tunda Allah karkato da irin irin kuma daman Allah ba sa ƙarewa, wanda ba san Allah ba ne shi ta su karata, amma muna gindin Allah. Shata ma ya ce ya tsaya ga Annabi Muhammadu, to ma mun tsaya ga Annabi Muhammadu da Ubangiji subhanahu wataala da ya aiko annabi na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muke fatan ba tsaya za mu ce ta kowane irin yanayi wannan gurɓata a ce wannan mutane kawai sun yi kuɗin sata, suna amfani suna gurɓata tarbiyyar mutane da farish da tsafe-tsafe don su ci gaba da barna ba. A za mu zo tun da Allah ya kaddara duk lalacewar duniya ba a rasa nasa, ba a rasa na Allah. Za mu yi ta roƙon Allah, Allah ya bayyana su. Mu roƙi Allah, Allah ya fito mana da mutanen kirki. Mu zo mu taimaki bawan Allah nan don taimakon su taimakon kanmu ne. Shigar sa masifa a matsayin ina mulki, shigar Najeriya masifa ce. Har da su da suke taimakawa a shiga masifa. Saboda in annoba ta zo ba ta tsaya kan yawon da ta tsaya, wanda suka jawo ta. Za ta haɗa da kowa da kowa, amma tura su da yake sun mumbuku mun umuri ba sa ji ba sa gani, to Allah ya sauke musu, muku Allah ya kiyaye mu.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, mun gode ƙwarai.
Ni ma na gode ƙwarai.